Coronavirus, ba zan ce muna farin ciki da zuwanki Najeriya ba, amma ina so in yi amfani da wannan dama na yi kira, ya kamata shugabanninmu ku ɗau darasi. Wannan mummunan hali da muke ciki yana faruwa ne sakamakon fatara da talauci da mummunan shugabanci da ake mana, da ɓarnatar da kuɗaɗen al'umma a gurin da bai kamata. A taƙaice sama da mutane miliyan 5 sun rasa rayuwarsu. Ƙungiyar lafiya ta duniya ta kiyasta cewa kaso mafi girma a ciki shine sakamakon cizon sauro. Ƙididdigar da aka yi na shawo kan cutar da rigakafi ya nuna cewa babban dalilai na mace-macen da ake a ƙasar mu Najeriya ya ƙunshi zazzaɓin cizon sauro, typhoid da ciwon ɓargo na sama da kowanne a cikin su shine ƙarancin abinci mai gina jiki. Cikin yara 100,000 da aka haifa, 9.7 suna mutuwa. Gwamnatin mu ta ƙi kulawa da samo isasshen magani ko ta wani tsari na kula mai kyau. Ko akwai dalilin ƙin yin hakan? A'a. Mafi yawan asibitocin mu na kwanciya ba a kulawa da su, sai shugabanni su tafi ƙasar waje a kula da lafiyar su, su kashe kuɗaɗe masu yawa, amma ba ruwansu su bunƙasa tsarin lafiyar nan, ba su da kishin su inganta harkokin lafiya na gida. Tambayar a nan shine, ya idan shugabanninmu suka gina ingantaccen asibitoci, ya idan shugabanninmu suka ba da kyakkyawar kulawa ta musamman ga likitocin ƙasar mu, sannan suka daɗa bunƙasa harkar kula da lafiya daidai? Da yawan likitocinmu suna yin hijira zuwa ƙasar Amerika da sauran ƙasashen Turawa, saboda ana biyan su albashi mai tsoka da kyakkyawar kulawa ta musamman. Ya kuke gani da a ce akwai isasshun magunguna da wadatattun asibitoci da ingantattun tsarin lafiya a ƙasar mu? Ya kuke gani da a ce shugabanninmu suna tsayawa ana kula da su a nan Najeriya kafin zuwan coronavirus? Kawai mota ɗaya tak wacce kuke hawa a cikin za ta iya gina asibiti na zamani da kayan aiki da magunguna isassu, kuma kaɗan daga cikin allowance ɗinku zai iya gina katafarun asibitoci. Iyaka allowance ɗinku na kayan sawa zai iya ceto dubbannin rayukan al'umma. Adadin kuɗin jaridu naku ya isa ya ceto dubbannin rayukan ƙananan yara, amma kun banzartar da harkar lafiyar mu, ba ruwanku da bayin Allah. Na yi amfani da wannan dama domin na bayyana son zuciya da rashin kishi na shugabanninmu. Ya kuke ganin shugabanninmu idan kuka mai da kai wajen gyaran harkokin lafiyar mu? Ina fatan idan wannan annoba ta ƙare za ku ba da gagarumar gudunmawa wajen gyaran harkokin lafiyar mu a Najeriya, ba wai da allowance ɗinku ba.